ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 10 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, wanda ya rasu a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco a hijira ta 544, shekarunsa 901 rabuwansa da duniya. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Za mu ci gaba, insha Allah, tsakanin shafi na 24 zuwa 25. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ɗaukakar kimar annabi, wato ɗaukaka kimar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan shine dalili na 11 daga cikin ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakar kimar annabi Muhammad. Alƙadi Iyad ya jera waɗannan ayoyi saboda ya tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajar annabi Muhammad ta ayoyin Alƙur'ani ƙarara. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai Suratul Inshirah. Ita wannan sura, ayoyi uku na farkonta suna bayyana ɗaukakar da annabi Muhammad ya samu wanda wani ɗan adam bai same shi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu buɗe maka ƙirjinka ba, wa wada'na anka wizraka, kuma muka sauke maka nauyinka, wato muka yafe maka, muka gafarta maka kurakuranka, alladhi anqadha dhahraka, wanda yayi nauyi a bayanka. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Allah ya yafe ma annabi Muhammad kurakuransa. Waɗannan kurakurai su ne suka damu manzon Allah. Babu shakka wannan ita ce fassara mafi inganci. To amma ba ita ce fassarar da Alqadi Iyad ya zaɓa ba. Wannan fassarar ita ma ta inganta kamar yadda za mu ji insha Allah. Sannan sai Allah maɗaukaki ya ce wa rafa'na laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Wannan aya ce mai zaman kanta wanda take nuna daraja ce mai zaman kanta ga manzon Allah. Kowace aya guda tana bayyana darajar annabi Muhammad. Da Allah maɗaukaki ya ce wa rafa'na laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Magana ce mai faɗi Allah Maɗaukaki ya dunkule ta aure guda. Domin babu ɗan adam da Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka ambatonsa kamar manzon Allah. To don haka fassarar ita wannan aya ta samu fahimta daban-daban. Shine Alqadi ya kawo mana, ya ce qala Yahya bin Adam al-Qurashi. Wannan malamin ana kiransa al-Imam Yahya bin Adam al-Qurashi.
An haife shi bayan hijira na da shekara 130. Kaga kenan zamaninsa yana kusa da zamanin manzon Allah, tsakaninsu babu nisa. Kuma malamin al'imamu Ahmad bin Hanbal ne, haka nan manyan malaman hadisi kamar al'imam Ishaq bin Rahawai duk ya karantar da su. Kaga kenan ba ƙaramin malami ba ne. Saboda kai sa ya ba mu fahimtar malaman da zamaninsu yake kusa da manzon Allah. Domin idan aka ce fahimtar malami, an samu fahimtar malami bayan annabi da shekaru masu yawa, ka san fahimtar babu shakka tana da rauni. Amma fahimtar da aka baka idan na malami ne wanda zamaninsa yana kusa da zamanin annabi, wannan fahimta ce mai ƙarfi. Saboda aka yi sa ya ɗauko waɗannan bayanai don ya nuna mana fassaran da malaman farko suka yi. Yahya bin Adam al-Qurashi ya ce, Allah Maɗaukaki ya ce, wa rafa'ana laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Sai ya ce fassaran bin nubuwati, an ɗaukaka darajar annabi Muhammad, an ɗaukaka ambaton manzon Allah ta hanyar annabci. Wato tunda Allah ya ba ma shi manzon Allah ya ba shi annabci, to babu shakka ya ɗaka ambatonsa, kuma wannan haka ne, fasaran ta inganta. Wakila kuma aka ce wata fasaran kenan, idza zukirtu, idan aka ambace ni, inji Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan an ambace ni, zukirta ma'i, za a ambace ka tare da ni. Fi ƙauli, domin idan aka ce la ilaha illallah, to za a ce Muhammadun Rasulullah. Kaga idan aka ambaci Allah sai ambaci annabi Muhammad. Amma wannan babi na shahada ne, ba babi na ibada ba ne. Me ake nufi? Misali inda muke mutane ke samun kuskure, ba su iya bambanta babin shahada da babin ibada. A babin ibada ba za ka yi haka ba. Kamar misali, idan ladan ya gama kiran sallah yana cewa la ilaha illallah, a nan babin ibada ba za ka ce Muhammadun Rasulullah ba. Me ya kamata ka ce? La ilaha illallah. Sannan sai ka yi mai salati ga manzon Allah. Wannan ya samu umarnin annabi kai tsaye, shi da kansa manzon Allah ya ce idan ladan ya yi kiran sallah ku faɗi abin da ya faɗa, bayan haka sai ku min salati. To kaga kenan a nan a babin ibada idan aka ce la ilaha illallah bayan kiran sallah sai ka ce la ilaha illallah, ka dace da umarnin manzon Allah. Bayan ka yi haka sai ka yi salati ga annabi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma idan ya ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadun Rasulullah, ta ina kuskuren ya bido? Za mu iya ganewa don abin da annabi ya faɗa, faƙulu misla ma ya ƙulul mu'azzin, ku faɗi irin abin da ladan ya faɗa. Shi ladan ya ce la ilaha illallah, sai kai ka ce Muhammadun Rasulullah. Irin abin da ladan ya faɗa ka faɗa? La, ka yi kuskure. Wannan babin ibada kenan. Amma a babin shahada idan aka ce la ilaha illallah, ƙa'ida ce a ce Muhammadun Rasulullah. Shine abin da Allah ke cewa in an ambace ni za a ambace ka ya kai Muhammad. Wannan babu shakka fassara ce ingantacciya. Wakila kuma aka ce fil adhani wal iqama, a kiran sallah da kuma iqama. Don haka yasa babu dan adam a duniya wanda Allah ya daga sunarsa kamar manzon Allah. Saboda duk inda za a kira sallah sai an kira annabi Muhammad, duk inda za a yi iqama sai an kira manzon Allah. Ka suranta kiran sallah nawa ake a duniya, iqama nawa ake. Kuma musulmi dole ne ya kira annabi Muhammad a sallarsa. Za ka kira manzon Allah a tahiya, za ka kira manzon Allah a salati, wanda malaman suna cewa sallar da ba a yi ma annabi salati ba bata inganta ba. Wannan fahimta ita ce mafi inganci, kamar da za mu karanta a cikin littafin insha Allah. Da wannan fahimta ya kawo fahimta kaɗan ne, ba duka ba ne. Malamai sun yi fassara game da ita wannan aya, wa rafa'na laka dhikraka, kuma mun ɗaukaka maka ambatonka. Idan kana so ka ga bayanin malaman, sai ka nemi tafsirin Ibn al-Jauzi da ake kira Zadul Masir, inda yake fassara Suratul Inshirah, mujallal na 9 shafin 162. Ya kawo fahimtar malamai daban-daban game da ita wannan aya. To sai ya dawo bayani. Qala al-faqih, Masani alqadi Abul Fadli, wato yana magana ne game da shi kansa Alqadi Iyad wanda ya rubuta littafin, dan wani ne ya rubuta littafin a madadin Alqadi Iyad. Yace qala al-faqihu Alqadi Abul Fadli, masani Alqadi Iyad baban al-Fadli, alkunyarsa kenan. Sai ya ce haza taqrirun min Allah, kun ga wannan ya samu tabbatarwa daga wajen Allah maɗaukaki, jalla ismuhu, min Allah jalla ismuhu, wanda sunansa ya ɗaukaka. Shi da kansa Allah ya tabbatar linabiyihi, ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala azimi ni'amihi, game da ni'imominsa masu girma, ladaihi, wanda yake ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah yana ƙirga manyan ni'imomi waɗanda ya ma annabi Muhammad. Saboda haka yasa suratul Inshirah sura ce da take ƙirga ni'imomin Allah ga manzon Allah, wa sharifi manzilatihi, da kuma darajar matsayinsa indahu, a wurin Allah. Wato annabi yana da babban matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa karamatihi alai, kuma annabi yana da karamci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an sharaha qalbahu, ya buɗe zuciyar manzon Allah. Wannan shine farkon sura, alam nashrah laka sadraka. Kaga yana faɗa mana manyan ni'imomi da Allah ya ma annabi Muhammad. Ya buɗe zuciyar manzon Allah, da ya buɗe zuciyar lil imani wal hidaya, aka sa mata imani, aka sa mata shiriyar Allah. Wa wasa'ahu, kuma ya faɗaɗa zuciyar annabi Muhammad li wa'yil ilmi, ya iya haddace ilimi. Idan aka ce alwa'yu ana nufin alhifzu. Manzon Allah ya iya ɗaukan ilimi saboda me? Saboda Allah ya buɗe kirjinsa. Wa hamlil hikima, bayan ɗaukan ilimi ya iya ɗaukan hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa rafa'a anhu siqali umuril jahiliya, kaga fasaran da shi ya ɗauka kenan Alqadi Iyad. Yace kuma Allah ya kawar ma annabi nauyin al'amura na zamanin jahiliya alaihi, wa baggabahu li sayriha, kuma Allah ya sanya ma annabi kyamar wato tafiyar al'adu na jahiliya. Al'adu na jahiliya sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyamar su. Allah ya sa masa kyamar a zuciyarsa tun yana yaro. Saboda haka duk wani hali mara kyau manzon Allah bai taɓa yi ba, saboda Allah ya wanke zuciyarsa. Wa ma kanat alaihi bi zuhuri dinihi ala dini kullihi, da kuma irin falalar da Allah ya ma annabi Muhammad, ya bayyana addininsa, ya ɗaukaka addinin ala dini kullihi akan duk wasu addinai. Saboda haka babu addinin da yake iya karawa da al-Islam, babu shi. Allah ya yi alkawari, faɗa da musulunci kamar faɗa da Allah ne. Idan ba za a iya cin nasara ga faɗa da Allah ba, to musulunci sai dai a bar shi. Allah mun gode. Wa hatta anhu uhdata, kuma Allah ya kawar ma annabi. Idan aka ce hatta, ya kawar masa uhdatan a'ba'ir risala, alƙawari na nauyin ɗaukar manzanci. Al'uhda shine alwa'du, alkawari da ke tsakanin Allah da annabawa cewa dai ba su sako za su ɗauka. Babu shakka manzanci yana da nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Maganar Allah tana da nauyi, amma sai Allah ya sauwaƙe ta ga annabi Muhammad. Domin ba za ka san haka ba sai ka fahimci yanda halittun sama suke jure jin maganar Allah. Idan Allah ya yi magana a sama, halittu wato faɗuwa suke suna suma, saboda maganar Allah tana da nauyi gare su. Amma shi annabi Muhammad baya suma. Ta ina? Saboda Allah ya sauwaƙe mar ya ɗauki maganarsa. Don haka za a yi wahayi ga manzon Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayinsa ga annabi, annabi yana ɗauka duk da nauyin da wahayi yake da shi. Na haka idan aka ce a'ba'ur risala, yana nufin nauyin manzanci, don kalma ta al'ibu'u mithlu saqali waznan wa ma'anan. Na aka ce al'ibu'u da as-saqalu, nauyi, ma'anarsu guda ne. Wan nubuwwati, da kuma nauyin annabci, Allah ya sauwake shi ga annabi Muhammad, litabghilihi linnas, saboda isar wa mutane.
Ma nuzzila ilaihim, abin da Allah ya sauka aka yi ta saukarwa gare su, wa tanwihihi bi azimi makanihi, kuma Allah maɗaukaki ya bayyana girman matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce tanwihi, ana nufin abhara Allah ta'ala azima makanatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bayyana matsayin Annabi Muhammad. Don haka ba ma musulmi ba, hatta kafir ya san Annabi babban mutum ne, sai dai kawai ya ƙi faɗa, amma duniya ta sani ba mutum kamar manzon Allah. Shi yasa ya kawo kalmar at-tanwi. Wannan gaskiya ne, Allah ya bayyana darajar Annabi ga kowa, azimi makanihi, girman matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa jalili rutbatihi, da kuma wato girman matsayin da Annabi yake da shi. Jalil shine al-azim. Annabi yana da martaba, shine rutbatihi. Annabi yana da martaba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rif'at zikrihi, da kuma ɗaukakar ambatonsa, wa qiranihi ma'asmihi ismahu, sannan Allah ya gwama sunansa da sunan manzon Allah. Kaga Allah sai ya haɗa sunan shi da sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai ya ba da hujja, domin wannan bayaninsa ne shi Alqadi Iyad wannan bayani yayi, yana ƙoƙarin ya fassara mana waɗannan ayoyi guda uku na farkon Suratul Inshirah. Da sai kawo dalilai, ya ce qala Qatada, al-Imam Qatada ana kiransa bin Di'ama, al-Imam Qatada bin Di'ama tabi'i ne, ya ga sahabbai kamar Abdullah bin Sarjis, kamar Anas bin Malik, kamar Abu Tufail al-Kinani. Saboda haka idan kana karanta tafsiri zaka riƙa jin ana kawo maganar Qatada. Qatada, al-Imam Qatada bin Di'ama tabi'i ne wanda Allah subhanahu wataala ya masa kyauta na ƙarfin hadda, haddan ilimi wanda ya samu asali daga manzon Allah. Al-Imam Qatada masanin Alqur'ani ya ce abin da Annabi Allah yake faɗa a nan, wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka. Sai ya ce rafa Allahu ta'ala dhikrahu fi dunya wal akhirah. Allah ya ɗaukaka ambaton manzon Allah a nan duniya da kuma lahira. Kaga kenan ba duniya kaɗai ba ne, har lahira. Yanda kaga darajar manzon Allah a duniya, haka kuma a lahira darajarsa ta fi wannan. Domin a duniya kafiri bai san darajar ba, amma a lahira duk ɗan adam sai ya san darajar Annabi Muhammad. To kaga Allah ya ɗaukaka Annabi kenan a duniya da lahira. To zaka ce, a ta ina aka ɗaukaka Annabi? Sai ce to ga bayani. Falaisa khatibun, babu wanda zai yi huɗuba. Idan an ce huɗuba tana nan iri-iri, akwai huɗubar juma'a, akwai huɗubar idi, akwai huɗubar aure, akwai duk wata huɗuba da za ka yi. Wala mutashahidun, babu wanda zai furta kalmar shahada. Dan koda musulunta za ka yi, in ka ce la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ka tsaya baka karasa ba, za a ce har yanzu kai kafiri ne, har yanzu ai baka zama musulmi ba. Babu mai huɗuba, babu mai furta kalmar shahada, wala sahibu salatin, babu wani mai yin sallah, illa ya face yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Babu shi. Ka ƙirga musulman duniya nawa ne a yau? Shi kaga maganar a fili take. Kuma al-Imamu Qatada su ne fa malaman farko waɗanda suka ga sahabban manzon Allah. Magana da ya faɗa har yanzu haka ne, har yanzu haka ne. Babu limamin da zai yi huɗuba bai yi kalmar shahada ba, face huɗubar ta sama bata inganta ba. Saboda haka akwai littafin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya rubuta wanda ake kira Jala'ul Afham. Ya rubuta ne saboda bayanin salatin manzon Allah. Ka gani idan ana maganan littafi da yake bayyana darajar manzon Allah ba kamar Ashifa. Idan ana magana akan littafin da yake bayani akan salati ga Annabi Muhammad, babu kamar littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shine Jala'ul Afham. Waɗannan littafai masu albarka ne. Allah ya wa waɗanda suka rubuta su rahama. A shafi na 369 Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kaga wannan fassaran, wannan bayanin na Qatada bin Di'ama ba shi kadai ba, al-Imam Mujahid shi ma tabi'i ne ya faɗi haka, al-Imam Dhahhak shi ma tabi'i ne ya faɗi haka. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce Fa haza huwa al-muradu min al-aya. Idan ka karanta alam nashrah sai ka iso wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka, me fassaranta? Sai ce ma'ana kenan, ma'ana kenan abin da waɗancan tabi'ai suka faɗa. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa kaifa la yajibu tashahhudu, ta ina za a ce tahiya bata zama wajibi ba? Domin akwai wanda zai ce maka ai an yi sallah salati ba dole ba ne. To salati ba dole ba ne, tahiya kuma fa ba dole ba ne? To idan ko za ka yi tahiya, ai dole sai ka kira sunan manzon Allah. Bare da salatin da tahiyan dukkan su wajibai ne. Sai ce at-tashahhud allazi huwa aqdul islam, shine yake kulla addinin musulunci ga dan adam. Sannan a ce malami yayi huɗuba bai kawo kalmar shahada ba, wannan hudubar tasu bata inganta ba, kuma sallar juma'a ma bata yi ba. Saboda huɗuba ga juma'a dole ne, huɗuba ga sallar juma'a dole ne, kuma liman dole sai ya furta kalmar shahada. Wa huwa afdalu kalimatiha. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kai duk hudubar da zaka yi a matsayinka na liman, babu wata kalma mai falala kamar waɗannan kalmomi na shahada: ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tajibu salatu ala nabiyyi fiha. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce bayan kalmar shahadar da liman zai yi a huduba, kuma dole sai yayi salati ga manzon Allah. Dole ne idan liman bai yi salati ga manzon Allah a huduba ba, hudubar ma bata inganta ba. To kuma sallar da musulmi zai yi, kaga dole sai yayi salati ga Annabi Muhammad, kuma dole sai yayi tahiya. Tahiya ko akwai salati a tashahhud. Saboda haka yasa tun zamanin Annabi Muhammad, tun a zamanin manzon Allah, sahabbai sun gane darajar da manzon Allah ya samu. Domin duk inda Allah ya kawo sunansa ya hada da na Annabi Muhammad, ka san babu shakka wannan babban mutum ne. Daga cikin waɗanda ke magana akwai Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit wani sahabi ne, babban sahabi daga cikin sahabban Annabi waɗanda ke zama Madina, masani wanda yake iya rera baitoci yana yabo ga Annabi Muhammad. Manzon Allah ba shi da wani sahabi wanda yake ba da kariya ta sashin iya rera baitoci na kare darajar manzon Allah kamar Hassan bin Sabiti. Yana cewa a garru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma ila husman nabiyyi ila ismihi. Kaga tun kafin Alqadi Iyad, Hassan bin Sabit yake faɗa yana yabon Annabi Muhammad, Annabi yana nan da rai a gabansa. Yace wa dhamma ilahu isman nabiyyi ila ismihi, Allah ya haɗa sunan Annabi da sunan shi. Sai ya ce bari ka gani misali, idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu, idan ladan a salloli biyar ya ce ashhadu, sai ya kawo sunan Allah da sunan Annabi Muhammad. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, sunan na Annabi ma Allah ya ciro shi ne daga sunansa. Fadhul arshi mahmudun wa haza Muhammadu, in ji Hassan bin Sabitin. Ya ce hatta sunan manzon Allah, Allah ya ciro ne daga jikin sunansa saboda ya daraja manzon Allah. Fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Kaga in ka ce ma Allah Mahmud, to shi kuma Allah fa Muhammad. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi ya ƙara da Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ma yayi wannan fassara. Muna magana ne akan fassaran al-Imam Qatada tabi'i. Abdullah bin Abbas kuma sahabi ne, yayi wannan fassara yana cewa innal murada bidhalika, abin da Allah yake nufi da ya ce wa rafa'na laka dhikraka, Allah yana nufi ya'ani al'azan, kiran sallah. Saboda haka yasa kar ka yadda a unguwanku a daina kiran sallah, kar ka yadda, domin yana daga cikin abin da shedan bai so, saboda ya raba mu da son Allah da son Annabi Muhammad. Sai a ce a kar ku daga murya idan za a kiran sallah, wannan ba daidai ba ne. Tun zamanin manzon Allah, wannan yana daga cikin abin da ke nuna darajar Annabi Muhammad, kuma yana daga cikin abin da kafirai ba su so a kira sallah, wallahi ba sa so. Babu wani abin da suka tsana a kiran sallan face kiran sunan manzon Allah.
Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce ai maganar wa rafa'ana laka dhikraka ma'ananta al'azanu, kiran sallah, ya'ani dhikruhu fiha, saboda ana ambaton annabi a cikin kiran sallah, a cikin iqama. Mu ci gaba da karatu, sai sake kawo wani hujja, wata hujjar. Warawa Abu Sa'idin al-Khudri, kuma Abu Sa'idin al-Khudri ya ruwaito hadisi, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, atani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibril ya zo gare ni, amincin Allah ya tabbata gare shi. Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi, inna rabbi wa rabbaka, Allah mahalicci na kuma kai ma mahaliccinka. Allah shi ke gudanar da al'amuranmu da ni da kai. Ya ƙulu, ya ce, yana gaya min, wato ya turo, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ga annabi Muhammad ya gaya mar wani ilimin da babu mamaki manzon Allah bai san shi ba. Sai ya ce, tadri kaifa rafa'tu zikraka? Ya ce in tambaye ka, ya kai Muhammad, ko ka san ta inda na daga darajarka kuwa? Qultu, sai ni in ji annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, da Allah da manzonsa suka fi sani. Kaga shi annabi yana nufin ba wai shi kansa ba. Idan aka ce manzonsa, idan annabi ya ce manzonsa, yana nufin wa? Mala'ika Jibrilu. Kamar yanzu mu in muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, muna nufin annabi Muhammad. Shi kuma manzon Allah in ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, yana nufin Allah da mala'ika Jibrilu. Me yasa ya ce mala'ika Jibrilu? Saboda mala'ika Jibrilu ai ya san amsar kafin ya iso da ita ga manzon Allah. Shi yasa ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, tunda Allah ya riga ya sanar da mala'ika Jibrilu amsa. Qala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, to idza zukirtu zukirta ma'i, idan aka ambace ni to fa za a ambace ka tare da ni. Kaga kenan saƙon mala'ikan da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da shi zuwa ga annabi kenan. Annabi ya sani irin yanda Allah ya daga darajarsa, idan an ambaci Allah to za a ambaci annabi Muhammad. Wannan hadisin yana riwayar al-Imam Abu Ya'la, kuma isnadul hadisi hasanun. Babu shakka hadisin isnadinsa yana da kyau, ko da dai zaka ga a wasu littafan a sharhi ana nuna hadisin yana da rauni, amma ba shakka isnadinsa yana da kyau. Yana takhriju Sahih Ibn Hibban, hadisi na 3382, haka nan Majma'u Zawaid na al-Imam al-Haythami, haka nan Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo shi, yana mujallar 8 shafin 712. Daga cikin waɗanda masu karwaito wannan akwai al-Imam Shafi'i. Kasan al-Imam Shafi'i yana da littafai manya, mafi girman littafansa guda biyu, Kitabul Ummi da Kitabur Risala. In ka dubi littafin Kitabur Risala, shafi na 16, al-Imam Shafi'i ya yi magana game da wannan hadisi da kuma fassaran da aka samu game da ita, game da ayar Suratul Inshirah. Al-Imam Shafi'i ya ce, ya'ani wallahu a'lam, abin da saƙon mala'ika Jibrilu yake nufi, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko tambaya ga annabi, ko ka san tadri kaifa rafa'tu zikraka, ko ka san ta yanda na daga ambatonka? To sai mala'ika Jibrilu da ya tambayi annabi, sai manzon Allah ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. To sai mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya ce a gaya maka, idza zukirtu zukirta ma'i, idan an ambace ni to kai ma za a ambace ka tare da ni. To kaga wannan babu shakka daraja ce ga manzon Allah. To sai al-Imam Shafi'i ya fassara ya ce ni a fahimta ta, tunda saƙon Allah a dunkule ne, a warware, na ɗaya indal imani billah, duk sa'ilin da mutum zai musulunta dole sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga kenan an kira Allah, an kira annabi Muhammad. Na ɗaya kenan. Al-Imam Shafi'i ya ce wal azan, da kuma kiran sallah. Kaga a lokacin kiran sallah ana kiran sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yahtamilu zikruhu inda tilawatil kitab, hatta lokacin karatun alqur'ani, wa inda al'amal bi ta'a wal wuquf anil ma'siya. Lokutan da ake kiran annabi suna da yawa.
Lokutan da ake kiran manzon Allah suna da yawa. Kana kiran sunan Annabi Muhammad a sallah, kana kiran sunan manzon Allah a lokacin da ma kake ibada, saboda hatta salati ga annabi ya samu martaban zikirin Allah. Salati ga manzon Allah zikiri ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka nan al-Imam Shatibi a littafin al-Muwafaqat yana mujallal nabi shafi na 428 ya ce wa zukira anna ma'anahu, abin da malamai suka faɗa, ji al-Imam Shatibi, abin da malamai suka faɗa game da anar wa rafa'na laka dhikraka, qarana ismahu bismihi fi aqdil iban. Allah ya haɗa sunansa da sunan Annabi Muhammad kafin imani ya tabbata, dole sai an haɗa an faɗa. Wa fi kalimatul azani, da kuma lokacin kiran sallah da iqama, fasara zikruhu alaihi salatu wassalam marfu'an, sai zamanto ambaton annabi ya samu ɗaukaka, munawwahan bihi. Wa qad jaa min dhikri al-ummati wa madhihim wa sana'i alaihim fil qur'an wal kutub as-salifa kaseera. In kaga yanda malamai suke ta yabon annabi Muhammad saboda wannan martaba da ya samu, kuma ga hujjoji da aka samu ta hadisai da kuma abin da ya tabbata tun kafin ma bayyanar shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ka dubi bayanin tabi'ai, abin da Alqadi Iyad ya faɗa babu shakka fassaran salafus salih ne. Kaga ya kawo mana bayani da al-Imam Qatada. Idan aka ce al-Imam Qatada tabi'i, ga fassaran da ya ma'aya, duk wani mai son musulunci ba zai gardama ba. Sai kuma al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid shi ma tabi'i ne. Sannan akwai Muhammad bin Ka'ab, sannan akwai al-Imam Dhahhak, akwai Al-Hasan al-Basri. Duk sun yi wannan fassara da shi al-Imam Qatada yayi wa gairuhum annahum qalu fi dhalika, abin da duk waɗannan tabi'ai suka faɗa shine la uzkaru illa dhukirta ma'i. Don haka yasa muka ce wannan hadisin isnadin sa yana da kyau, domin ko da ka ce hadisin yana da rauni, fassarar salaf ya tabbatar da abin da hadisin ya kunsa. Saboda haka yasa malamai suke cewa isnadin sa yana da kyau, babu shakka, domin abin da al-Imam Qatada ya fassara kenan, ko da shike bai ma karanta hadisin manzon Allah ba. Amma kaga Alqadi Iyad, saboda adalcin ilimi da ya kawo maganar tabi'i, ai maganar tabi'i ba hujja bace, to sai kawo hadisin manzon Allah. Hadisin manzon Allah ko ai hujja ne. Da ya kawo maganar tabi'i sai kawo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ko da babu hadisin, wannan fassaran ta tabbata daga tabi'ai, har ma kuma akwai fahimtar cewa Abdullahi bin Abbas shi ma yayi irin wannan fassara. Allah ya kara masa yarda. To sai mu ci gaba da karatu. Yace qala Ahmad bin Muhammad ibn Ata'in. Nan kuma sai ya gangaro ƙasa. Kaga ya fara da tabi'i, sannan sai ya gangaro. Shi wannan malami da ake kira Ahmad bin Muhammad ibn Ata'in ya fi shahara da Ibn Ata'in, Ibn Ata'in, amma asalin sunansa Ahmad bin Muhammad. Yana daga cikin malamai da suka yi zamani karni na huɗu. Karni na huɗu, kaga kenan a yanzu an samu shekara 1000 da suka wuce lokacin da shi wannan malami ya zamaninsa. To kaga ya fara da tabi'i wanda ya kusa da sahabbai, sai kawo fahimtar kuma wani malami da yake ƙasa da su. Shi kuma abin da yake cewa ma'anar wa rafa'na laka dhikraka, an ɗaukaka ambatonka, shine ja'altu tamamal imani, na saka cikar imani bi zikrika ma'i, sai an ambace ka tare da ni. A shine bayanin da muka gabatar. Imani baya cika sai an yi shaida shahada guda biyu, shahadar Allah da shahadar Annabi Muhammad. Saboda ka dole sai an hada su. Wa qala aidan, kuma wannan malami har yanzu sai ya ce ja'altuka zikiran min zikiri. Haka ne ko? Ja'altuka zikiran min zikiri, na saka ka ka zama zikiri daga cikin nau'ukan zikiri na. Saboda dole ne sai mutum ya kawo a tashahhud sai ya shigar da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman zakaraka zakarani, duk wanda ya ambace ka sai ya ambace ni. To sai ce wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, Ja'far bin Muhammad as-Sadiq jikan Annabi Muhammad, Shi wannan jikan manzon Allah ne, shi ake kira Ja'faru Sadiq, Allah ya masa rahma. Yace la yadhkuruka ahadun bir risalati, babu wanda zai ambace ka ya kai Muhammad da cewar ka samu manzanci, illa zakarani bir rububiyyati, face ya ambace ni kuma da cancantar bauta. Saboda ka in ka yarda annabi manzo ne, to dole ka yarda kuma Allah shine ya cancanta a bauta mishi, don babu wanda ya karantar da mu hakokin Allah sai annabi Muhammad. Wa ashara ba'dhum fi zalika, akwai wasu malamai ma, inji alqadi Iyad, ya ce akwai wasu malamai da suke ishara game da darajar annabi Muhammad ila maqami shafa'a, asali muqami da annabi ya samu na ceto a ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa tun maganarsa ta farko ya ce Allah ya ɗaukaka annabi a duniya da lahira. Saboda haka daga cikin fassarar da malamai suka yi, akwai waɗanda suke cewa ai ceto da annabi zai yi a ranar kiyama yana daga fassaran wa rafa'na laka dhikraka, Allah ya ɗaukaka ambaton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min dhikrihi ma'ahu ta'ala, yana daga ambaton annabi tare da Allah an qarana ta'atahu, sai Allah ya gwama biyayyarsa bi ta'atihi da biyayya ga manzon Allah. Wa ismuhu bi ismihi, Allah ya gwama sunansa da sunan manzon Allah. Kaga Allah ya hada sunansa da sunan Annabi Muhammad. Wato kamar yana cewa idan aka ce sunan Annabi yana cikin kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, bai isa ba sai ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga ya gwama sunaye biyu. To sannan kuma biyayya ga Allah, Allah a cikin Alkur'ani sai ya haɗa biyayyarsa da biyayya ga manzon Allah. Dole su haɗu kafin addini ya inganta. Allah ka samu iya haɗa su. Sai ba da hujja da aya da ta zo a suratu Ali Imran, wa aya ta 132. Ita wannan ayar yanda kaka ta zo ita kaɗai ce a cikin Alkur'ani, ita kaɗai ce. Mai Allah ya ce? Wa ati'u Allah war rasula, wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku biyayya ga Allah, sai aka ce da manzo, to akwai tsammanin za ku tsira. Ashe kaga in ka cire manzo, biyayyar ka ga Allah ba za ta kai ka ga tsira ba. Ai an hada biyu. Wa ati'u Allah war rasula, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzo, la'allakum turhamuna, akwai fatan za ku tsira. Kai da jin haka ka sani babu shakka Allah ya ɗaukaka annabi Muhammad. Biyayya ga Allah ba ta isa sai ka yi biyayya ga manzon Allah, sannan ka samu tsira. Allah ka samu dace da wannan sifa. Wannan ba ita kaɗai ba ce, wato abin da yake nuna martabar manzon Allah kenan. Domin idan ka dubi Alkur'ani zaka ga wurare guda 10 inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa sunansa da sunan annabi Muhammad. Ba abin da ya raba su sai harafin wawun. Wannan ya ba da misali ne kawai na suratu Ali Imran. Akwai a suratul Ma'ida aya ta 92 inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahzaru, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahzaru. Ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma annabi biyayya, kuma ku yi hattara. Kaji fa? An haɗa biyayyar guda biyu sannan sai aka ce ku yi hattara. Me ya ce a ƙarshe? Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin. Sai ku sani shi manzon mu ba shi da wani aiki face ya isar da saƙon Allah kawai. Kaga kenan wannan aya tana da ban tsoro. Allah ya ce ku yi tabbata biyayyar ku ga Allah da manzo ne, ku yi hattara. Idan aka ce ku yi hattara, kar ka yadda ka saba ma annabi Muhammad. Kaga wannan na biyu. Na uku a Suratut Taghabun inda ya kawo wa ati'u wa ati'u wa ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Wannan na Suratut Taghabun aya ta 12. Na huɗu a suratul Nisa'i aya ta 59, Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu. Ita wannan ayar ma ita ce ta bayyana darajar annabi Muhammad. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula.
Amma da aka zo magana game da shugabanni fa, babu wa ati'u, sai aka ce wa ulil amri minkum, da shugabanninku. Amma kalmar ati'u daga Allah sai annabi Muhammad. Wa ati'u Allah, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai aka ce wa ulil amri minkum. Kaga ba a ce wa ati'u, babu wannan kalma. Inda duk kaga an ce ayi da'a, to daga Allah sai annabi Muhammad. Ba shakka an ce da shugabanninku, me ake nufi? In shugaba ya bi Allah da manzo ku bi shi, in ya ƙi Allah da manzo ku bar shi. Shi yasa ba a ba shi kalmar ati'u ba. In ka dawo suratu Muhammad aya ta 33, wanda shine na biyar, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, karfa ku ɓata ayyukanku. Ashe kaga abin da ke gyara aikin musulmi shine ya bi Allah, ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dawo suratul Nur, wanda shine na shida, aya ta 54, qul ati'u Allah wa ati'ur rasula, ka gaya musu ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. In kun juya baya, to ai babu ruwan annabi. Shi annabi dama aikinsa shine wanda aka dora masa, ya kuma isar. Ku kuma aikin ku wanda aka dora muku shine kumar biyayya. Sai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, inda za ku bi manzon Allah to za ku samu shari'a. Kaga babu wanda za a ce ka bi shi ka samu shari'a sai annabi Muhammad. Sannan in ka dawo a suratul Anfali, wannan ayar ita kadai ce a cikin Alqur'ani, aya ta 20. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Kaga ba a ce wa ati'u ba. Wannan sai ya nuna maka harafin wawun ya ɗauke adafin ati'u daga kan Allah ya dawo da shi kan Annabi Muhammad. Wato amma hutar da kai, biyayyar ma guda ɗaya ce. Biyayyar ɗaya ce, ka bi Allah da manzo, ba wai ka bi Allah ka bi manzo ba. Shi yake nuna maka cewar biyayyar ka ga manzon Allah dole ne. Allah ya ce wala tawallau anhu wa antum tasma'un, kar ku yadda ku juya ma Annabi Muhammad baya alhali kuna jin abin da ake karanta muku. Na takwas a suratul Anfali, wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wannan ita ce farkon aya da ta zo a suratul Anfal. Sannan na ƙarshe a suratul Mujadala aya ta 13, Allah maɗaukaki ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Kaga wannan ma yana ba da tsoro, saboda duk yadda kake biyayya Allah yana gani, ya sani. Kana bin Allah, kana bin Annabi Muhammad, Allah ya sani. Allah ka ba mu lada akan biyayyar da muke maka da manzonka. Mu dawo karatu. Sai ce kaga wannan in ka tattaro ayoyi da suka yi magana akan ta'a a cikin Alƙur'ani, zaka samu da'a guda biyu ne, daga da'a ga Allah sai Annabi Muhammad. Wannan ya nuna Allah ya ɗaukaka ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce sannan kuma Allah ya ce wa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, sai ya ce da manzonsa. Me ya haɗa waɗannan kalmomi guda biyu? Kaga da farko ya ba mu misali da wa ati'ullaha war rasula, ya kawo misali kuma da aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Ya ce fa jama'a bainahuma, duka waɗannan guraren abin da ya haɗa su wawul atafi, wawun ne kawai na adafi. Wawi na adafi kuwa almushrika yana tarayya ga abubuwa guda biyu a ka'ida ta larabci. Saboda haka idan Allah ya kawo aminu billahi, ku imani da Allah wa rasulihi, wawun ɗin nan adafi ne, yana nufin me? Wa aminu bi rasulihi. Sai aka hutar da kai, sai aka kawo wawun kadai. A ka'ida ta larabci idan aka kawo wawi na adafi, yayi tarayya ga abubuwa guda biyu da ake magana a kansu. Don haka imaninka da Allah ba zai taɓa cika ba sai ka imani da Annabi Muhammad. Saboda haka yasa kaji ake cewa Ahlul kitabi matuƙar saƙon annabi ya isa gare su, To idan mutum ya mutu yana Yahudanci ko Kiristaniti, aikin banza ne. Manzon Allah ya ce dole ka yi imani da manzanci na kafin imanin ka ya inganta. Ko da mutum ya yi imani da Allah, dole sai ya yi imani da Annabi Muhammad. Idan bai yi imani da Annabi Muhammad ba, wallahi imaninsa banza ne, yana mutuwa ne a matsayin kafiri, wannan babu ko shakka. Wala tajuzu jam'u hadha kalam. Sai Alqadi Iyad ya ce to irin wannan magana baya taba inganta a yi shi fi gairi haqqihi, in ba ga haƙƙin manzon Allah ba. Wato duk wani annabi da in ka dubi Alqur'ani gaba ɗaya tun daga farkonsa zuwa ƙarshe, ba za ka ga wani annabin da Allah ya haɗa biyayya gare shi da biyayya ga annabin a wuri guda ba, ko ka ga inda Allah ke cewa ku yi imani da shi, ku yi imani da ni, sai Annabi Muhammad shi kadai. Don haka yasa Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 7 shafin 163, ya ce fa in utliqal imanu billah fi haqqi ummati Muhammadin, idan dai kaji ana maganar ayi imani da Allah in dai ga al'ummar manzon Allah ne, dakhala fihi al-imanu bir rasuli, to dole ne imani da manzon Allah ya shigo cikin wannan magana. Don haka yasa duk inda ka ji Allah yana maganar ayi imani da Allah, ko da ba a ce da Annabi Muhammad ba, to kai ma ka sani imani da Annabi Muhammad ya riga ya shigo, saboda wancan adafi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi da yake cewa wa aminu billahi, ku yi imani da Allah wa rasulihi da kuma manzonsa. Don haka yasa idan aka ce, barin ba da misali, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Da sai wani yana cewa a kenan ashe in aka ce la ilaha illallah, idan mutum ya faɗi wannan kalma sai ya mutu zai shiga aljanna. A'a, ba ga ka'idar ba, ai ba dole sai an ce wa Muhammadur Rasulullah ba, saboda tawali'un manzon Allah. Sai ya ce in kalmar ka ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah za ka shiga aljanna. Ya ce to shi kenan, ko da bai ce Muhammad, ina ba ta yiwu ba, dole sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Shine bayanin Ibn Taymiyyah. Duk inda aka ce al'ummar Annabi Muhammad ne, kar ka taɓa ɗaukar la ilaha illallah yana tasiri in babu shahada ga Annabi Muhammad, ba zai taɓa tasiri ba. Saboda ka dole ne a lokacin mutuwa mutum sai ya haɗa kalmomin nan guda biyu, kuma ba lallai ba ne sai ka furta, wanda abin da malamai suke cewa ko da a zuciya ce mutum ya kudurta an gama. Don haka yasa zaka ga musulmai ba kowaye yake iya furta kalmar aji ba, sai ka ce a to mun dai ta ƙoƙari wani bai dai cika da kalmar shahada, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ai ba dole ba ne sai ya faɗa da baki, zuciyarsa tana yi. Shi yasa Annabi yake cewa a lokacin da mutum ba shi da lafiya ana laƙanta mar kalmar shahada idan alamar mutuwa ta zo. Idan an ce la ilaha illallah, ba wai ana cewa ka faɗa ne, a alala, an dai tuna mar ne, an dai tuna masa. Don haka ko da bai faɗa a harshe ba, zuciyarsa ta kudurta, an gama. Saboda haka musulmai da yawa suna mutuwa da kalmar shahada amma ba a sani ba, dan an dogara da kalmar baki, alhali kuma kalmar shahada ba ta tsaya akan harshe ba, kalmar shahada ta shiga har zuciya. To la shakka wannan aya tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke bayyana martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Alusi, Ruhul Ma'ani, yana mujalla na 10 shafin 216, yana magana game da ita wannan aya wa rafa'na laka dhikraka. Sai ya ce wa ayyu raf'in misla an qarana ismahu alaihi salatu wassalam bismihi azza wa jalla. Yana tambaya ya ce shin wace ɗaukaka ce ta yi kamar ɗaukakar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad, ya haɗa sunansa da sunan manzon Allah? Akwai ɗaukakar da ta wuce wannan? Wallahi babu ita. Fi kalimatai shahada, kalmomin shahada guda biyu, ɗaya ba ta isarwa sai an kawo ɗaya. Waje ala ta'atahu ta'atahu, Alƙur'ani ya tabbatar mana Allah ya saka biyayya ga annabi Ya tabbata biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Amma ka lura, babu inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. A'a, sai dai Allah ya ce wanda ya bi annabi to ya bi Allah. Kaga kenan Allah ya daga darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyayya ga manzon Allah tana daidai da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma biyayya ga Allah shi kadai baya tabbata sai an bi manzon Allah. Wa salla alaihi fil mala'ika. Sannan al-Imam al-Alusi ya ce, ka taba jin mutumin da Allah ya ce shi da kansa da mala'iku suna mar salati in banda manzon Allah? Ka taba ji a wani littafi banda ma alqur'ani? Wa amara al-mu'minina bis salati alai. Ka taba jin mutumin da Allah ya ce duk musulmi ya mar salati in banda Annabi Muhammad? Yana magana. Saboda haka babu shakka babu mutumin da ya samu daraja irin Annabi Muhammad, babu shi. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abubakar ibn Ayyash al-Asadi, Abubakar ibn Ayyashin al-Asadi, shi kuma malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, malamin al-Imam Abu Dawud, duk sun yi karatu wajensa. Kaga kenan malamin farko ne, babban malamin hadisi ne, Allah ya masa rahama. Al-Imam Abubakar bin Ayyash ya ce ba ma Annabi Muhammad kaɗai ba, ya ce ko ka san dalilin da ya sa Ahlus sunnati yamutuna wa Yahya dhikruhum? Ahlus sunna sai su mutu amma sunan yaki mutuwa. Ko ka san dalili? Yana fada shi fa wannan malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, don haka ba na yau ba ne. Yace ai abin da yasa Ahlus sunna ko sun mutu sunayensu bai mutuwa, saboda me? Yace li'anna Ahlus sunnati ahyau ma ja'a bihi ar-rasulu, saboda Ahlus sunna suna raya abin da manzon Allah ya zo da shi. Tunda Allah ya ba mu annabi ɗaukaka, duk wanda ya riƙe Annabi Muhammad sai ya samu ɗaukaka. Saboda haka yasa yanzu gashi muna magana akan shi kansa wanda ya faɗi wannan magana, al-Imam Abubakar ibn Ayyash, wanda ya fi shekara 100 da mutuwa, amma ga sunan shi, ga tarihinsa, ga ayyukansa, kamar yana gabanmu, kamar su al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar waɗanda muke kirgawa tabi'ai, al-Imam Qatada, su al-Hasan al-Basri da wane ne, tabi'ai sun fi shekara 300 da mutuwa, amma kamar muna zanne da su ne. Me ya raya su? Ai Allah ya ɗaga darajar annabi saboda musulunci. Saboda ka duk wanda ya riƙe sunnar Manzon Allah, ko ya mutu Allah ba zai kashe sunansa ba. Haka ya faɗa, yana cewa li'anna Ahlus sunnati ahyau ma ja'a bihi ar-rasulu, saboda Ahlus sunna sun raya abin da manzon Allah ya zo da shi, fa kana lahum nasibun, sai suka samu wani rabo daga ayan nan, wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka. Sai ya sake tambaya, ya ce ko ka san abin da yasa ahlul bid'ati yamutuna wa yamutu zikruhum? Ko ka san abin da yasa masu bid'a in sun mutu sunayensu ma ya mutu? Wallahi malaman da aka yi a tarihi Allah kaɗai ya san su, amma duk mutumin da bai yi riko da sunnar Manzon Allah ba, in ya mutu sunansa ya mutu, tarihin ma ya ƙare. Ya ce ko ka san dalili? Sai ɗalibai suka ce ba mu sani ba. Sai ce ai ahlul bid'ati shana'u bima ja'a bihi rasul, duk wani mai bid'a saboda yana kyamar abin da annabi ya zo da shi, to saboda haka shi ma sai ya samu rabo daga wata aya ta Alqur'ani. Wace aya ce? Inna sha'anaka huwal abtaru, duk maƙiyanka shine Allah yake katse bayan shi. Saboda haka duk maƙiyin manzon Allah, Allah yana datse bayansa. Duk masoyin manzon Allah, Allah yana ɗaga sunansa ko bayan ya mutu. Wannan magana da shi wannan malami yayi, kaga muna maganar malamin farko ne ba na yau ba, yasa Ibn Taymiyyah yayi sharhi akan maganarsa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 28 shafi na 38, yana cewa Fa inna ma akrama Allah bihi nabiyahu, ai abin da yasa Allah ya daga darajar Annabi Muhammad min sa'adati dunya wal akhirah, ya bashi daɗin duniya, ya bashi na lahira, saboda riko da annabi yayi da umarnin Allah. Allah ya tabbatar annabi ya idda saƙon da Allah ya bashi, bai ci amana ba. Falil mu'minina, saboda haka muminai almutabi'ina, waɗanda suka bi annabi, nasibun bi qadri imanihim. Kowane musulmi yana samun wannan daɗin na duniya da lahira, yana samun wannan ɗaukakar ta duniya da lahira gwargwadon riƙonsa da sunnar Manzon Allah. Saboda ka in ka riƙe sunnar Annabi Muhammad sai ka samu rabo daga ayan nan wa rafa'na laka dhikraka. In dai ka yi riko da sunnar Manzon Allah da tafarkinsa, to Allah maɗaukaki zai baka rabo daga wannan. Fama kana min khasa'isin nubuwwati war risala, amma ba kowace kyauta ce Allah ya ma Annabi Muhammad mabiyansa suke samun irin ta ba. Mutukar wannan kyautar ta safi khususiyya ga annabi, domin akwai khususiyar manzon Allah kamar annabci, kamar manzanci, akwai hukuncin da Allah ya keɓe su ga annabi. Wannan falam yusharik fihi ahadun min ummati. Duk yanda ka kai ga riko da sunnar annabi ba za ka zama manzo ba. Duk inda ka kai ga riko da sunnar Manzon Allah ba za ka zama annabi ba. Allah ba zai halatta maka abubuwan da ya halatta su ga manzon Allah ba. Saboda haka akwai khususiyya, wannan ɗaukakar ba ta shafi khususiyar da Allah ya bawa annabi ba. Saboda haka sai Ibn Taymiyya, Majmu'u Fatawa, wannan yana mujallal na 16 shafin 528, ya ce fal hadaral hazara. Saboda haka a kiyaye, ya ce a kiyaye, mu yi hattara, mu yi hattara. Ayyuhar rajulu, ya kai mutum, kai hattara, min an takraha shay'an mimma jaa bihi rasul. Karka yadda zuciyarka ta kyamaci wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi. Wallahi ko da baka aikatawa, ka yi addu'a, Allah ka sa in iya riko da sunnar annabinka. Yanzu dai ban iya riƙewa ba, amma kar ka ji kyamata. Duk abin da aka ce maka sunnar Manzon Allah ne, malami ya ce fal hazara hazara, kai hattara, kar ka yadda kai faɗa da wannan sunna. Au taruddahu, ko ma a gaya maka sunnar annabi sai ka ce ƙarya ne, li ajli hawaka, saboda son rai, saboda wannan sunna ta saba ma abin da ranka yake so. Au intisaran li mazhabika, ko saboda zaka taimaka ma ɗariƙarka, tafarkin da ka zaɓa, sai ya zamanto wannan hadisin ya saba ma tafarkin naka, don haka zaka yi faɗa da wannan hadisi. Aw li shaykhika, ko malamin da kai riko da shi ya zamanto tafiyarsa ta saba ma sunnar annabi, saboda haka sai kai faɗa da sunna saboda malaminka. Aw li ajli ishtigalika bishahawati, ko saboda akwai wani abu na sha'awa da kake riƙe da shi, ya zamanto annabi ya tsawatar, saboda wannan abin yayi karo da sha'awarka, sai kai faɗa da sunnar annabi. Awi duniya, ko saboda duniya tana gabanka, ya zamanto annabi ya tsawatar, sai ka ji baka son annabi. Ya ce ka kiyaye, kar ka yadda kin annabi ya shiga zuciyarka. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka wannan aya ta tabbatar da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan duniya da kuma lahira. Akwai dalilai na Alkur'ani da yawa waɗanda suke gaskanta abin da Alƙadi Iyad ya kawo na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗaukaka a nan duniya, haka nan kuma a lahira. Akwai dalilai daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai da aka samu daga manzon Allah, suna da yawa. Mun kawo rabi ne kuma lokaci ma yayi, saboda haka za mu dakata haka. Karatu na gaba ma kawo waɗannan dalilai waɗanda suke tabbatar da ɗaukakar manzon Allah, hujjoji. Kaga ya kawo mana hujja ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma babu shakka wannan hadisin ingantacce ne saboda ya dace da fassaran da tabi'ai da kuma as-salafu salih suka gabatar mai ita wannan aya, wa rafa'na laka dhikraka. To amma akwai dalilai waɗanda shi Alqadi Iyad bai kawo a littafin ba. Waɗannan dalilai za mu yi ƙoƙarin karanta su a darasi na gaba insha Allah, kafin kuma mu isa ga wata hujjar da ya kawo mai nuna ɗaukakar manzon Allah. Allah ka sa mana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zukatanmu.
Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba mu damar biyayya gare ka da kuma manzon Allah. Muna roƙonka ya Allah ka samu bar duniya muna tare da son ka da son Annabi Muhammad. Allah ka tara mu a ƙarƙashin tawagar manzon Allah a ranar tashin kiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.